Kuma NAPEP da sauran jama'a da suka zo wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune ma Allah godiya, ba za mu gajiya ba, da ya ba mu ikon haɗuwa a yau a wannan wurin domin ƙaddamar da wannan ƙoƙari da shi ambassador ya kawo domin faɗakar da wayannan al'umma akan muhimmancin mallakar katin jam'iyya da kuma katin zaɓe, wanda kusan duk za su tafi a lokaci ɗaya, hannu da hannu. Dan duk wanda ya yarda ya tallar ADC, to ya zama ɗan ADC ne, saboda haka banda katin jefa ƙuri'a, ya ma kamata ya mallaki katin ita kanta jam'iyya. To muna godiya da kuka zo da shi wannan bawan Allah ya gayyace mu, kuma Allah ya ba mu iko muka samu damar zuwa. To Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, kuma ya mana jagora, ya ba mu nasara akan wannan hidimar da muke ciki, da kuma ba mu ikon yin abin da zai zama alheri gare mu da al'ummarmu ta yanzu da masu zuwa nan gaba. Wato, ni na son ɗan yi tsokaci ne kaɗan akan wannan hidimar da kuke yi, wato hidimar NAPEP. Wato, ba ƙaramin taimako kuke yi ma al'umma ba, musamman a yanzu yadda tafiye-tafiye suka zama matsala ga mutane saboda tsadar mai. Da dama mutane masu motoci ma sun aje, wasu ma sun saida, sun dogara ga hawan ko NAPEP ko acaɓa. Wato, ku ƙila ba ku iya ganin taimako da gudunmawar da kuke ba da ta tafiyar da al'umma. Don kawai kun ɗauka shi kenan, kuma aikin samun kuɗi kuke, kun ɗauki fasinja kun ajiye ba kuɗi shi kenan, kun ɗauka shi kenan ta tsaya. Ba haka ba ne ba. Idan kuka ɗauki sana'arku, to al'ummar da kuke taimaka suna cin abinci ta wannan sana'ar, ba ku ma iya ƙirga su, adadinsu. Akwai wasu da suka zo gidana masu NAPEP, da na yi musu bayani ina kallon wani ya riƙe baki yana mamaki. Na ce, in ka ɗauki shi NAPEP ɗin, yaushe tun farko ma ƙero shi. Ƙero shi aka yi wata ƙasa aka sayo shi. Tun a nan an taimaka ma al'ummar waccan ƙasar, wanda suka ƙera shi da wanda suka saida shi, da kuɗin shiga da ƙasar ta samu. Aka taho da shi mafi yawa ta jirgin ruwa. An taimaka ma masu sana'ar jirgin ruwan nan. Aka zo inda ake sauke shi, musamman ɗauki a Legas. Duk wanda ya aikin nan ta hidimar sauke shi da kowane irin da jami'an tsaro da wane ne, ta kuɗaɗen da ake biya ta wannan hidima ake biyan su albashi, har gwamnatin Najeriya ma take samun abin shiga. Kun taimaka.
Motocin da suka ɗauko muku su daga Legas aka kawo su Katsina sun ci abinci ta da mai mota da yaron mota da wanda mai motar ya sha mai gidan shi man shi da wanda ya faci a hanya da ainihin kila wanda yake mai mota wanda shi da ƙarshe ake kai ma balance. Idan kuka zo Katsina sai an haɗa shi, wanda suke haɗa shi na aikin su kenan, sannan suke cin abinci. In ba ku kawo ba, ba sa aka haɗa ya zama abun hawa, za ku je ku sha mai, za ku yi juye, zai faci, za ku je a yi faci. Wata rana za a samu matsala ta wayarin, za ku je ku duba rana ko duk sati ko duk wata za ka kai abin da aka tara ta nan ya ci abinci ya hidiman da yake na da kullum. Kai ma da naka ka je ka ɗauka, ka je in iyayenka ke taimaka, in iyalanka ne ka ci abinci ka hidima. Da kuka ashe ba sana'ar rainawa ba ce, ba sana'ar da za a yi wasa da ita ba ce. Kuma mutanen da kuke taimakawa, kamar yadda ce ku ba su ruwa. Shi yasa kullum nake cewa gwamnatin da ta san abin da take yi, 'yan kasuwa abin kan tafiyar ta ne, don su ke ɗauke mata matsala da raɗin rashin abin yi, da in babu wannan sana'ar al'umma za su shiga. A gwamnatance, ma'aikata da na gwamnati da na ƙara hukumomi, in za ka yi lissafi kai su kai mutum 200,000, wanda ba su kai ba ko kusa cikin mutum miliyan 8 da dubu 500. Ina miliyan 8 da dubu 300 suke? Yawanci suna kasuwa kuma sun dogara da kasuwa. Saboda haka ko ka yi karatu ne ka samu wani sana, kakkare yana ta ka riƙe abu da ka zai taimake ka, ka sa gaskiya, ka sa amana, ya kasance waɗanda suka baka abun nan, abun ya ƙaru ya yaɗu. Kai ma in ba naka ba ne ka mallaki naka, in naka ne ko ka ƙara wasu waɗanda ka ba suna yin su ma ka taimake su ci abinci. Sannan kamar yadda aka ce, ta hanyar ku ana iya samun yaɗa manufofi na al'umma, wanda ma liƙa sticker ko da sa hula, wanda ba lalle ma dole wannan ta yi ba da kowa da kowa, amma kuna sa rediyo ko recorder a cikin motar ku, yawanci wannan ana amfani da shi a sa wasu abubuwa da ake so a yaɗa. Fasinja ya shiga ka danna ƙasar ɗinka, ƙila zai ji wasu maganganu ne da ake yi, ko ka kunna rediyo ko ƙasar wanda yake faɗan wata manufa ta ita wannan hidimai. Daga nan zai sa sha'awa, za ta sa sha'awa. Ƙila in ya ji ko ta ji wani abu da a baya ba ta sani ba, ba ta zata haka yake ba.